بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya maido rayuwarmu a wannan lokaci domin ci gaba da karatun wannan littafi mai suna Umdatul Ahkam na Shehi Malami Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah madaukin sarki a jikin shi da rahama. Littafi da muka saba karantawa kowace Alhamishi tsakanin magariba da isha'i a wannan masallaci da ke nan cikin tasha a nan Caduwa. A ci gaba da karatun wannan littafi da muke, muna nan a cikin babin babul mawaqit, hadisi na 44, wanda mun karanta hadisin muna cikin bayani lokaci yayi. Hadisin Abi Amri Ash-Shaybani, wanda ya ce sunan shi Sa'adu dan Iyas, wanda yake cewa ma'abucin wannan gida shine Abdullahi dan Mas'ud. Ya ce ya bani labari, ya ce shi ya ce ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ayyuka ne suka fi soyuwa zuwa ga Allah mabuwayi da girma. To shine ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zana mushi ayyuka, ya zana mushi na farko da ya ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. To bayan ya bashi wannan amsa sai ƙara mai wata tambaya, sai ce sannan kuma wani aiki? Sannan sai ya ce sai da'a ga uwaye. To bayan ya bashi wannan amsa kuma sai ƙara yin wata tambaya, sai ya ce sannan kuma wani aiki ne fi soyuwa zuwa ga Allah? Sai ya ce jihadi fi sabilillahi. To mun yi bayani akan lokutan sallah, mun yi bayani akan takaitaccen bayani akan da'a ga uwaye, wanda babu shakka wannan gaba ce wadda take da faɗi. Da'a ga uwaye, dole ne ɗa ya zamanto mai da'a ga uwayen shi, mai biyayya ga uwaye ne. Kuma kamar yadda malamai suke cewa yana daga cikin da'a ga mahaifa, idan suka kiraye ka kamun ransu ya ɓace kai maza ka zo, idan suka sa ka aiki kamun su samu damuwa kai maza ka yi aikin. Idan duk abin da suka umarce ka in dai ba saɓon Allah ba ne, to dole ka yi musu da'a akan yin wannan aikin. Sannan akwai abin da ma mahaifan ba su suka yi umarni ba, ba su suka ce ba, kai ne za ka yin shi saboda da'a. In ka ga suna ɗauke da kaya ka yi maza ka amsa, in ka safiya ta yi ka zo ka gaida mahaifinka. Sannan kuma in ka ga kamar tufafin shi sun yi datti, ka yi maza ka ɗauka ka wanke kamun ma su ce a wanke musu. Ka gyara mahaifinka wurin kwanan shi, ka gyara mushi abincin shi, ka mushi kaza, duka yana daga cikin nagarta ga mahaifi. Wanda da saboda tsabar wato nagarta ga mahaifi, wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulallah, akwai wata sauran da'a da zan ma mahaifana bayan sun rasu? Annabi ya ce i, ka yi musu addu'a, ka nema musu gafara wurin Allah. Ka yi mahaifanka addu'a, ka yi musu gafara wurin, ka nema musu gafara wurin Allah bayan sun rasu fa. Sannan ya ce musu kuma sai ka yi zumunta wadda da su suke yi. Kenan lokacin da mahaifinka ko mahaifiyarka tana raye ko yana raye, akwai zumuncin da su suke yin shi, to yanzu babu su, to kai za ka ɗauki wannan zumuncin. Kada mutane su zama irin mutanen zamani cewa mahaifin ma na da rai zai ce a je a gano wane ko a je a yi kaza wurin dangin shi, sai ka ji kawai ɗaya koma kawai yana cewa su baba, su baba jaye jaye gare su, kowa sai a ta ce a ɗan uwa ne, a yi kaza a yi kaza. Shin kana ganin mutumin nan shi kaɗai ne cikin karkarar nan balle ya ce a'a bai da kowa? Ɗai kenan. Sannan shi mahaifin nan kana tsammani duk mutanen da suke karkarar nan bai ga wanda zai cewa wane nashi ne ba sai wanga, in ba nashi ba ne? Kenan komi ake yi, duk sa'an da ka ji mahaifi ya ambaci wane nashi ne, to nashi ne. Kenan wannan ɗa'ai za ka je ka yi ta. Kada a ce a mu zumuncin nan na kishin kalangai mu ba mu san shi, sai baba ya ce wai da kakan da kakan da ka har duk zumunci in dai an san nasabar shi to zumunci ne. In dai an san nasabar shi, a ce da kakanka da kakan shi, kai ko da baban kakanka da kakan shi, kai ko da kakan kakanka da ka, ai dai an san wannan tarihin ko, to naka ne. Kuma zumuncin ma ya kasu kashi kashi. Akwai zumuncin da yake kusa ma yana nan ba ai, akwai ma na nesa wanda sai an yi ta lissahi yana nan kuma ana yi.
Wannan shine. Saboda haka ɗa zai yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi zumunta wadda da su mahaifa su suke yi, amma yanzu babu su. Sannan na daga cikin da'a ga mahaifi, idan mahaifi ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a girmama abokansu. Girmama abokin mahaifi da'a ce ga mahaifi. Ko da ka san wani, ka san shi tare da tsohonka, to wannan tsohon da ka sani tare da mahaifinka ka girmama shi kamar ka girmama babanka ne bayan babanka ya rasu. Ko da ka san wance, ka santa tare da mahaifiyarka, to wannan tsohuwan nan da ka sani tare da mahaifiyarka, yanzu babu mahaifiyarka, to ga girmama ta kamar ka yi ma mahaifiyarka da'a ne. Shi yasa wata rana Abdullahi dan Umar sai ya ga wani mutum yana bisa jaki, sai ya sauka daga bisa jakin, sai ya aza mutunan, kuma yana da rawani, sai fi da rawanin shi sai ya naɗa mutunan. Aka ce, kai kamar ka? Ya ce, ai wannan mutunan ko na gan shi, na gan shi tare da mahaifina. Kenan kaga yana nuna irin da'a da ake yi ga abokan mahaifa kama ai ma mahaifi ne. To kaga ya saba ma tunanin irin na mutanen yanzu da za ka ji mutum ya ce shi mutum in ba uba ne ne ba. Kawai sai ka ji mutum ya ce wai in ba uba ne ba. To yanzu dan Allah, babanka shi kaɗai aka haifa, kuma babanka shi kaɗai ya rayu? Dan baka da hankali, baka san abin da kake ba. Babanka an haife shi tare da mutane dangin shi, waɗannan kuma dole ka girmama su. Babanka ya rayu tare da mutane, waɗannan da ya rayu da su mutanen shi ne, dole ka girmama su. Wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka wannan yana daga cikin yi ma mahaifa nagarta bayan sun mutu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkawali da mahaifa suka yi wanda suka rasu ba su cika ba, kai ɗa ka cika wannan alkawalin. Babanka ya yi alkawalin zai yi kaza ko ya yi alwashin zai yi kaza, amma ya rasu bai zartar da wannan alkawalin ba. To kai da kake ɗa sai ka zartar da wannan alkawalin da babanka ya ɗauka bayan ya rasu, kenan kafin ya rasu. To wannan yana daga cikin nagarta ko ɗa'a da ake so ɗiya su yi ma mahaifa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya kawo sallah akan lokacinta, sai ya kawo ɗa'a ga mahaifa. Abu na uku shine jihadi fi sabilillahi. Jihadi fi sabilillahi yana nan. Jihadi bai sabka ba kuma ba zai sabka ba har ranar tashi alkiyama. Babu radda ayar jihadi ta tsaya ta bar aiki, tana nan tun lokacin da ta fara sabka. Sai dai shi jihadi yana da sharuɗa. Ba haka kawai mutum zai ɗauki takobi ko ɗauki bindiga da inda ya ga mutum ya kashe ce kahuri ne, jihadi ne yake. Wannan ba jihadi ba ne, ta'addanci ne. Jihadi yana da sharuɗa. Na farko ma tukun sai an yi shi ƙarƙashin jagora wanda shugaba ne na musulmi, shi yake ba da izini a zartar a ci gaba da yi. Na farko kenan. Na biyu kuma, duk garin da za a tahi sai an kiraye su ga addini idan ba su karɓa ba. Sai in an kiraye su ga addini, idan aka kiraye su ga addini ba su karɓa ba, sannan kuma ko da ma ba su karɓa ba suka sallama akan cewa su za su biya in suna cikin ƙasan musulmi, za su biya jizya su zamna, wannan ana zauna da su. Ina fata an gane. To wannan duka yana daga ciki. Shi yasa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai ko tare da shi aka tasamma yanki za a zo a yi yaƙi, idan aka tsaya bayan gari da an ji kiran sallah, to wannan garin ba za a yaƙe shi ba, saboda shi'ar na musulunci ya tabbata garin kenan. Garin ko da musulmin ba su yi rinjaye ba, suna da kima, wannan garin ba a yi. To ka kalla, kiran sallah in an ji, garin ba za a yaƙe shi ba. To yanzu ina jihadin a shigo masallaci a kashe mutane, a kashe, a ce an kashe arna? Kiran sallah fa in an ji shi, garin ba za a yaƙe shi ba. To kaga irin wannan abubuwan da ake kama ɓata ma musulunci suna ne akan jahilci da rashin sani. Sai a ce an taho jihadi shikenan, kaza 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 kaza, a zo masallaci a kashe mutane, a je makaranta a kashe mutane, a je kasuwa a kashe mutane, ana ɓata sunan musulmi. Wannan aiki ne na Yahudu da Nasara, su suke yin shi a fakaice. A zahiri sai ka ji kamar ana ambaton Allah, kai wurinka sai ka ɗauka ai musulunci ne yasa ake haka, ko waɗanda suke yin musulunci ne suke ma munihin su musulunci. Ba haka ba ne. Asalin waɗanda suka inguza abin ba musulunci ne suke so su rushe. Saboda haka sai su yi amfani da wawaye, makwaɗaita, 'yan daba wanda ba su abin da suke ba.
Sai a ɗauki abin da sunan musulunci, sai a je a zo a dinga kashe musulmi. Mutumin da ya furta kalmar shahada, me kake so ya yi ka gane shi musulmi ne? Ku gaya muni, wanda ya furta kalmar shahada, me kake so ya yi ka gane shi musulmi ne? Usamatu bin Zaid, aka ta yaƙi, mutum ne ya ɗaga takobi zai sare shi, zai sare kafiri, sai kafirin ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Ya ce a ƙarya ne, dan ya gaza mu kashe shi ne. Kawai suka kashe shi. Da aka zo aka ba manzon Allah labari, manzon Allah ya faɗa, ya yi faɗa, ya ce ya kake, ya ce me kake tsammani da kalmar shahada? Me kake tsammani da la ilaha illallah? Ka keta zuciyar shi ne, kaga ƙarya yake yi ne? Haka annabi ya yi musu faɗa. Wannan fa duka sharuɗa ne na jihadi. Daga baya baya ma Umar bin Abdulaziz a lokacin shi ya tura runduna yaƙi, suka je suka faɗa mutane, suka ta yaƙa, suka karkashe, suka ɗarme, suka kama dukiya. Su sarakin garin suka ce to wannan wani irin addini ne? A mu ba a ce mu zo mu yi musulunci ba muka kiya, mu ba a kira mu ba da wata jizya muka kiya, kawai a zo a samu kawai maza maza sarkin garin sai ya rubuta wasiƙa, sai ya tura wato ɗan aike ne zuwa ga Umar ɗan Abdulaziz. Ya zo ya tada Umar ɗan Abdulaziz, ɗan aiken da ya zo ma garin Madina ya rasa ina ma waye Umar ɗin. Sai da aka ce mushi kaga mutum ga ya ce yana yaɓe, aka ce ga gidan shi, ya ce to shi ne sarkin musulmi, ya ce shi ne. Ya zo ya tarda shi, ya ce ga daga inda aka aiko shi. Umar ya fidda hannuwan shi daga cikin laka ya je ya wanke, aka ba shi wasiƙa. Ya karanta, mutanenka sun tarda mu, sun kashe mana mutane, sun ɗarme mana mutane, sun kame mana dukiya, ba su kira mu ga addini ba muka kiya. Haka kuke addinin naku? Umar ya ce wa ɗan ake jirani. Ya shiga gida ya rubuto wasiƙa, ya ce maza maza a saki mutanen da aka kama, maza maza sai an biya diya wanda aka kashe, maza maza a maida musu dukiyoyinsu. Ya ce amshi takarda, kai ma wakili na. Ya je kai ma wakilin shi. To kun ji fa, haka ake yin jihadin namu na yanzu. Shi wannan namu haka ake yin shi, wanda ake kira da cewa jihadi ake. Ba a kira su ba ga addinin, aka je aka fada su, amma wanda aka kashe sai da aka biya diyarsu, wanda aka kama aka ce a sake su, dukiyarsu da aka karɓa aka ce a maida ma kowa dukiyar shi. To mu yanzu haka muke yi. To ko jihadin Shehu Dan Fodiyo da ke nan baya baya, ai shi Shehu Dan Fodiyo ba jihadi ya yi ba irin na tsakanin musulmi da kafirai zalla. Shi yasa jihadin tajdidi ake ce mushi. Shi yasa shi Shehu Dan Fodiyo mujaddidi ake ce mushi, wanda ya tajdidin addini, wanda ya zo ya samu addini an gurɓata shi, an garwaya addini da gargajiya, an garwaya addini da shirka ma, an garwaya addini da bid'o'i. Shine shi Shehu Dan Fodiyo ya zo a rarrabe me ake ce ma addini, me ake ce ma duk waɗannan abubuwan. Saboda haka sarakuna suka dinga kiya mushi, suna neman su yaƙe shi, shi yasa shi kuma shi ma ya yaƙe su. Mafarin kenan ba. Kuma idan muka kalla, ai za mu ga cewa ko yanzu ai addinin namu kusan haka nan ne yake tafiya. Ba garwaye yake da komi ba? Ko yanzu ba haka ba ne? Ai garwaye yake da bidi'o'i, garwaye yake da gargajiya, garwaye yake da shirka ma. Yanzu sai ka tarda ƙaton mushirki, amma kuma ce ake babban malami ne. Ko babu haka? Babban malami ne kuma ƙaton mushirki. Me yasa na ce haka? Sai ka tarra shi, shi yau shi ne yake ba da sa'a. Matsayin shi wani wanda ke cewa malami. Shi yau shi ne yake ba da surkullen neman aure. Matsayin shi na malami shi ne yake ba da surkullen cin bashi. Matsayin shi na malami shi ne ke ba da surkullen ɗarmin baki. Shi ne ke ba da surkullen kaza, shi ne ke yin kaza, shi ne ke yin kaza, ko malami ne. Yanzu wannan shi ne abin da annabi ya zo da shi. Ku diba. Kenan an garwaye addinin da mi? Da shirka. Shine Shehu Dan Fodiyo ce dole a rabe, a san me ake ce ma addini, me ake ce ma abin da ba addini ba. Yau inda muka ɗauki al'adunmu da bukukuwanmu da suna, da su bikin suna, bikin mutuwa, bikin aure, Duk ba an garwaya shi da gargajiya ba da biɗa. Yau in ka zo ana sabgan mutuwa, zaka ce cewa ba mutuwa aka yi ba, ko ba haka ba ne? Ka zo inda ake sadaka ta uku, wadda wannan sadaka ta uku Shehu Dan Fodiyo ya yi magana a kanta cewa ba ta da asali. Sadaka uku, sadaka bakwai, sadaka 40, sadaka cikon shekara, dukkansu Shehu Dan Fodiyo ya yi magana a kansu. Kuma sai mu gayi da babban murya, kuma kakkace ɗariƙa ce, ba ɗariƙa ba ce. Babu 'yan ɗariƙa na Tijjaniya wanda suke sadaka uku asali, ina nufin asali, wanda suka santa, wanda suka yi ta, suke san wannan ɗariƙa ce suke yi, ba sin sadaka uku, ba sin sadaka bakwai, ba sin sadaka 40. Yanzu ma mafi yawa abin da yasa aka garwaya, saboda wasu suna ɗan kwaɗayin abin da suke samu in an zo wurin wannan addu'a da suke yi. Amma asali ba ta da alaƙa da ɗariƙa. Kuma ko ba da daɗewa ba, ai daga cikin shehunai duka sun tabbatar, ko yanzu a Najeriya wanda ke akwai, cewa wannan baya cikin ɗariƙanmu. To duk wanda abin su ne aka zo aka cakuɗa aka maida su addini. To ka zo da ake sadaka uku, ka yi ma kai kallon ikon Allah, kai kana gane mutuwa aka yi gidan. A kasuwa ho ake mai da gidan, mata na can cikin gida sun baza kolin su suna kasuwanci, maza na nan ƙofar gida kowa ya kasa abin kasuwar shi. Kuma menene ake yi? Taron mutuwa ne. Sai a yi addu'an ma an ce daga ina kuke, kun cika ya kutu kutu kun je gari, daga ina kuke? Daga sadaka. Wallahi wani sai a shafa bai ma san an shafa ba. Ana nan ana ta wangana nan na nashi, wancan na can na tashi, wayan na nan nashi, ba a ma san an yi ba. To shine abin da shi Shehu Dan Fodiyo zo da shi, tajdidin a ware abin da ake ce ma addini da abin da ake ce ma ba addini ba. To duka cikin wannan abubuwan su ne Shehu Dan Fodiyo zo da su. Yanzu sai ka tarda mutum yana babule, ko in ce tana bori, ko yana bori, kuma duk da haka nan kuma ya tara kuɗi, kuma ya zuba wato kujerar Makka, kuma ya tafi haji. Kaga ya za a garma shirka da tauhidi suna gamuwa gida guda ne? To duk wannan abun shine abin da Shehu Dan Fodiyo zo da shi, shine ake ce ma jihadi. Shi Shehu ba ya zo ne ya kakkafurai zalla ba, a'a, abin da aka garwaya cikin addinin Musulunci na shirka da biɗa shi ya zo ya rarrabe. Sarakuna da suka yi mishi ja'in ja suka ce ba za su yi ba, to shine Shehu kuma ya buɗe takobi ya ce to kuma zai yaƙe su, tunda suna so su yaƙi sunna Annabi, tunda su suna so su yaƙi tauhidi, to dole ya yaƙe su. Sai ka gani wasu sarauniyar bori kuma hajiya, ka taɓa ka kasa gane wai shi wannan addinin namu ya yake. Kuma mu da muke nan sai muna ikirari. Yau sai ka dibo wata kabila, misali bari ɗauka cikin Najeriya, sai ka ɗauki wata kabila sai ka ce ai su wannan kabilai duk addinin su sai sun yi tsahi, suna da gumaka. Ba ga ake cewa ba? Sai ka ji an ce duk addinin. To kai ɗin da kuke nan, ku kuma ba kuna nan kuma kuna da gumakan ba? Su irin salon shirka su ce, kuma kuna da irin salon taku shirkar da kuke yi nan, ko ba haka ba ne? Su wancan ɗin in ka gan shi da gunki, shi irin salon shirka su ce. To kuma da kuke nan ɗin irin salon taku shirka ce, ko ba haka ba ne? Kuna surkulle, kuna shininniki, kuna sihiri, kuna ruwa ido, kuna ba abin da ba ku yi. Kuma da sunan mi? Da sunan ku musulmi ne. Yau su ma can su ma suna da nasu wanda suke yi, su ma da sunan musulmin. Me da me da me kwada ya ɗara gaya? Duk ba ɗaya ba ne. To irin wa'innan abubuwan su ne Shehu Ɗan Fodiyo ya zo yi. Wannan shi ne ake ce ma jihadi. Amma jihadi har yanzu yana nan, bai sabka ba, bai kwaɗi ba. In lokacin shi ya yi, in wurin shi ya yi, dole a yi shi. Shi ya sama wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk mutumin da bai yi jihadi ba kuma bai sa garan shi ba yana kwaɗayin yin jihadi, in ya mutu, Annabi ya ce ya mutu ala shu'batin minan nifaq, ya mutu akan wani yanki na munafuci cikin zuciya ce. Saboda haka jihadi yana nan, amma yana da sharuɗa. Ba kawai shi kenan da inda ka ga wani kawai ka kashe ka ce jihadi kake. Duk inda ka ga wani ka kashe, ka tarra mutum masallaci ka kashe, ka tarra wasu kasuwa ka kashe, ka tarra wasu makaranta ka kashe, ka tarra mutane sun tafi gona a kashe. Me ake jihadi? Wannan ba shine na Annabi ba. Amma saboda an gurɓata abin, Bai hana a ce na annabin yana nan, bai hana a ce na musuluncin na gaske yana nan, kuma yana nan kuma bai sabka ba. Ina fata an gane. Saboda haka in sharaɗin shi ya cika ana yin shi, in sharaɗin shi bai cika ba kuma a bari. Kuma jihadi fardu kifaya ne, in wasu sun yi, in wasu ba su yi ba, ba a cewa dole kowa sai ya yi. Yau in muka samu a duniya an samu wasu masu jihadin tsakaninsu da makiya Allah suna karawa, to alhamdulillah sun sauke mana nauyi. In kuma mu Allah ya ɗora ma mu yi kuma muka yi, kuma ɗauke ma wasu nauyi. Haka nan ne addinin yake. Kuma jihadin shi ne ke kawo ɗaukakan musulunci, shi ke sa musulunci ya yi kima, ya yi daraja, ya ɗaukaka. Kuma rishin shi shi ke sa musulunci ya yi ƙasa, ƙiman musulunci ta yi ƙasa, musulunci musulmai za ka gaba su da kima. Kamar yanzu musulmi suna da wata kima ne? Wata kima ke gare su? Ran da abin da ake so ka yi ne za ka yi. Kai da kanka ma kana jin ba ka iya bayyanar da wani abinka na addini wanda ba ma jihadin ba, ba ma na tashi hankalin ba, ba ka iya bayyanar da shi, dole ka haƙura. To shi yana nan bai sabka ba ko don lokaci. Saboda haka a taƙaice dai bayani kenan dangane da shi wannan hadisi wanda muka karanta. Dama mun karanta shi tun satin da ya wuce. Kenan za mu tashi hadisi na 45. An Aisha ta qalat, daga Aisha Allah kara mata yarda ta ce, laqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli al-fajra, yana sallar alfijir, sallar asuba kenan. Yace fatashhadu ma'ahu nisa'un min almu'minat, sai mata daga cikin mummunai sai su halarci sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mata mummunai su je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ayi sallah da su. Mutalaffi'atin bi murutihinna, suna masu lifaya, masu lulluɓa da mayafunansu. Sun yarji'ina, sannan matan su dawo gida a ɗakunansu, ila buyutihinna, a gidajensu. Ya ce ma ya arifu hunna ahadun min alghalas, babu ɗai da ke gane su saboda duhun dare, jijihin dare ke da sauran jijihi, shine galas. To shine abin da hadisin yake son ya gana. Menene galas yake nuna mana shi? Shine abin da ake nufi cuɗanyar duhun dare da hasken asuba. Gari bai waye ba, da sauran duhu kenan, amma har an yi sallah asuba an dawo gida. To sannan idan aka ce murutukin nan jam'i ne nami na maratu. Almaratu ɗin nan da ake cewa shine abin da ake ce ma wato wasu zannuwa ne masu kusurwa huɗu wanda mata suke lulluɓa, shine mu muke ce ma shine muke ce ma lufaya. To mata suke naɗa shi. To shine mata sai su rufe jikinsu, sai su zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su yi sallah a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Haka wannan hadisi Ibn Majah ya rawaito, Imam Nasa'i ya rawaito shi, Ibn Majah ma ya rawaito wannan hadisi. To shine da yake fassara mana kala da ya ce almurutu ko ya ce aksiyatun mu'allimatun takunu min khazzin wa takunu min sufin. Wato wata sutura ce wadda an santa, sananna ce, su Larabawa sun santa. Ana yin ta ne ta saƙi, ana yin ta da abin da sufi, gashi wannan mai kamar kaɗa da ya taken shi. Da ya ce mutalaffi'atin kinnan da ya ce ai mutalahifatun, tana yin lufaya kenan, suna lulluɓa da shi. Kun san lufaya shi ake ɗarmawa sai kuma a naɗo shi sama, kuma sai ya rufe ke kai, kuma ya rufe duka jiki. Da ya ce alghalasu kuma ikhtilatu diya'i subhi bi zulumatil layl, Cuɗanyar hasken asuba da duhun dare shine ake ce magalas. To kun ji. To a nan menene za mu ɗauka na darasi a cikin wannan hadisi? Na farko dai za mu ɗauki cewa ya halatta mata su ta yi masallaci su yi sallah tare da maza. Wannan ya halatta. To an ce ya halatta bai ci ba a ce ya zama wajibi ba. Kun san halacci daban, wajabci daban. Yau da mace za ta fita ta tai masallacin unguwarsu a yi sallah asuba da ita, babu wani wanda ya san shari'a da zai ce abin da kika ya saba ma musulunci. Amma abin da malamai suke cewa, idan ana tsoron fitina shi ke sa ake cewa mata su zamana gidajensu. Kun ga a irin zamanin da ake ciki yanzu, daidai da ƙiyamar lele da kowa ke fitowa, kun ji akwai abubuwan da suke faruwa, musamman 'yan mata da suke fita da zawarawa, za ka da sun hidda wani dandali na musamman wanda ake gamuwa da samari ana hirarraki. Kuma me aka hito yi? Ƙiyamun laili. To kaga ashe tun da fitina ta fara abkuwa, hanawa ya fi yi, tun da yin halan ne, abinda ake aikatawa kuma haramun ne. Kenan halacci ba zai iya sa dole ai haramci na nan yana shigowa, kuma wanda yana kai ga fasikanci. Ana iya tunkuɗe a aje wannan halaccin saboda wannan haramcin ko wannan fasikancin. Saboda haka in akwai fitina, to ba mata ba sai sun zo masallaci ba in ana jin tsoron fitina. In kuma ba a jin tsoron fitina, akwai aminci, ba a tsoron cuɗanyar maza da mata har a kai ga ɓanna, to dan mace ta taso ta daga gidanta an yi sallah asuba da ita masallaci, halan ne ba haramun ne ba. Kun ga ai mata sukan fito su zo ko kuma su koma a gidajensu. To a nan kun ga menene hadisin yake karantar da mu a shahida a nan? Wato yana karantar da mu yanayi na lokacin sallah asuba. Tunda cikin babu mu muke, babul mawaqitu muke, sai aka ce mata na fita masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi sallah asuba su koma gidajensu, ba mai iya gane cewa waccan wance ce. Ko da ka san macen ba za ka iya gane ita ce ba. Saboda mi? Saboda duhun asuba. Wannan sai yake nuna mana ashe sallar asuba asalin lokacinta da duhu ne ake yinta, da galas ake yinta. Kenan duhu za a iya kare sallar asuba a koma gida da sauran duhu, haske bai bayyana ba. Tun daga shi nan mace ta tafi gida, hamma inda wani zai gamu da ita ba zai gane wannan wance ce ba, kuma an yi sallah an kare sallah asuba. Shi yasa da yawa daga cikinmu ba mu iya gane yanayi na lokuta. Sai ka ji wani in dai alfijir ya keto, sai ka ji wani na cewa wannan sallah fa ana yin ta cikin dare. A'a, ba magana cikin dare bace ba, in dai alfijir ya keto aka keto ta, dama yanayi ne nata. Wani lokaci kuma sai ka ji ana cewa sallar na fa ana yin ta da sahi. Wannan duka akwai hadisan da suka zo akan wannan yanayin lokacin, shi ne ke ba da irin wannan yanayin. To kun ga a nan sai yake nuna sallar asuba ashe an hisan a mayi ta a lokacin galas, shine lokacin da jijihi ya tabbata. Shine malam ya ce abin da za mu ɗauka na darasi a cikin wannan hadisi shine istihbabul mubadarati ila salatu subhi fi awwali waqtiha, wato mustahabbancin yin maza a yi sallah asuba tun farkon lokacinta, wannan mustahabbi ne. Sannan darasi na biyu da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi shine jawazi itiyanin nisa'i ilal masajid li shuhudi salat ma'ar rijal ma adami khawfil fitnati ma'a wa ma'a tahfizihinna min ishhari anfusihinna bizina. Halaccin mata su ta masallaci ko su ta masallatayya na unguwanninsu su yi sallah tare da maza halan ne. Ba wai in nace tare da maza ba yana nufin sahun su ɗaya da na maza ba. Ka san fassara wani lokaci sai ka ga wani ya ma yi fassara wani abin daban. Ana nufin maza suna gaba, mata suna baya. Dama haka nan ne ake a sunna. Wannan halan ne Malam ya ce amma tare da in ba a jin tsoron afkuwar fitina kamar yadda na yi bayani, kuma tare da cewa sun sa tufafin da zai rufe musu jiki rif, don ita mace a cikin sallah ba a da buƙatar komi na ta fito in ba tafin hannuwa da huska ba, shi kaɗai ne a cikin sallah. Idan an ga ƙwabranta to sallar ta ba ta yi ba. In tana sallah ƙwabro ga hili, in tana sallah tsintsiya hannunta ga hili, sallah bai ba. Ta yi sallah wani waje kunyata ga hili, ko wani gashinta ya fito ga hili, ko kuma wuyanta ya fito ga hili, to sallah ba ta yi ba. Wannan yana bata mata sallah. Dole ta rihe rib gaba ɗaya. Kun ga waɗannan matan abin da aka gaya mana kenan, lifaya suke su lulluɓe jikinsu rib su fito. To wannan kenan na daga cikin darussan da za mu ɗauka na wato da ke cikin wannan hadisi. Na'am. Sai hadisi na 46, wa an Jabirin bin Abdullahi radiyallahu anhu ma qal, daga Jabir dan Abdullahi Allah ya kara musu yarda ya ce, kana nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli zuhura bil hajirati, yana sallah azahar a lokacin garji. Alhajira, wannan kalma da aka ce ma hajira ana nufin tsananin zafin rana, saboda kalma ce ma'khuzatun min hajarin nasi a amalihim li shiddatil har. An ciro ta ne saboda mutane wato tsananin zafin rana sai sa dole a aje aiki hammar ce yayi. Ba haka ake ba, in rana ta yi zahi sai dole kowa ya haƙuri a bar aiki, kuma a ce a bari haka na a tashi kuma da marece ko. To shi ne ake ce mahajira. An ciro wannan kalmar daga ƙaurace ma aiki da mutane suke saboda tsananin zafin rana. Shi ne Bahaushe ke ce ma garshi ko rana ta yi zafi. To shi ne Jabir ɗan Abdullahi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar azahar lokacin da rana take da tsananin zafi. Wal asra, ita kuma la'asar yana sallata wa shamsu naqiyatun, alhali rana tana fara fes, ai safiyatun lam tadkhulha sufratun wala taghayyur. Wato rana tana da farinta fes, wani masara masara bai shigo ta ba, ba ta fara canzawa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallar wato la'asar. Wal magriba, annabi yana sallatar magariba idza wajabat, idan ta wajaba. Me ake nufi ta wajaba? Idza saqatat shamsu kenan, idan rana ta fada ake nufi. Wa ghabat tafaku shine wajabat ita magariba kenan, daga rana ta faɗi annabi yake sallatar magariba. Wannan kenan. Wal isha'a, ita kuma sallar isha'i ahyanan wa ahyana, wani lokaci kuma wani lokaci kenan. Ita sallar isha'i ba a zaunar da ita ba a lokaci guda, a'a, akwai yanayi wanda yake faruwa a yi ta wani lokaci, akwai wani yanayi da ke faruwa kuma a yi ta wani lokacin. Wani yanayi ne ke faruwa? Ya ce idza ra'ahu mujtama'u ajjala, idan annabi ya gansu sun tattara, sahabbai sun haɗu, to nan sai gaggauta sallar isha'i. Wa idza ra'ahum abta'u akhara, idan ya gansu kuma sun yi jinkiri duk ba su fito ba, kuma nan ma sai jinkirta. Kun ji yadda yake sallar isha'i. Wasubhu, ita kuma sallar asuba, ya ce kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusalliha bi galasin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatar ta bi galasin, da jijihi, da sauran duhun dare kenan ko duhun asuba, shine galas. Hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, Imam Nasa'i ya rawaito shi, al-Imam Nasa'i ya rawaito shi. To wannan hadisi kun ji shi kuma yanda yake, shi ya ba mu lokutan sallar gaba ɗaya guda biyar ko?
Amma sai ya fara da wata sallah, ya fara da azahar. Ko? To wannan shi hadisin yana karantar da mu wato fifikon wato lokaci mafifici wanda ake ba da sallah a cikin shi. Wane lokaci ne mafifici? Kamar azahar, lokaci mafifici shine rana ta gusa daga tsakiya. Daga rana ta gusa daga tsakiya shine lokacin ta mafifici. Lokacin la'asar kuma wani lokaci ne mafifici? Shine lokacin da rana tana nan farar ta fes, wani abu na masara masara bai fara shigarta ba. Wannan shine lokacin sallar la'asar mafifici. Lokacin magariba mafifici shine mi? Lokacin da rana ta riga ta faɗi. Daga rana ta faɗi shikenan. Lokacin isha'i kuma sai ya zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiyaye da yanayin sahabban shi. Shi a lokacin sallar isha'i idan ya ga duk kowa na nan, to shikenan sai gaggauta ta cikin lokaci farkon, wato lokacin na farko. Idan ya ga kuma sun yi jinkiri, to shikenan kawai sai ya barta sai can lokacin da suka tattara, sai jinkirta ta. To haka yake yi mata. Ita kuma wato sallar asuba, Annabi sallallahu alaihi yana sallata ta da sauran wato duhun asuba, da sauran duhun asuba. A nan za mu fahimci wato wani yanayi na sallah da za mu gani kamar salloli guda biyu. Sallah azhar da aka ce Annabi sallallahu alaihi yana sallata ta da zafin rana. Zaka togace hadisin Abu Huraira, wanda hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ma ya rawaito shi. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa idza ishtadda al-harru fa abridu bis salati fa inna shiddata al-harri min fahi jahannam. Hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zahi yayi tsanani to ku sanyaya sallah, domin tsananin zafi yana daga cikin lumfashin jahannama. Wannan yanayin zafi da ake yi, jahannama ce take lumfasawa, sai ka ji zafi ya tsananta a wani yanayi. To kun ga ashe wannan lokacin ana togace shi, ba shi ne mafifici ba. Mafificin a yi shi farkon lokacin, lokacin da rana ta kusa da tsakiya tana da ƙarfinta. To amma idan aka samu wani lokaci ya akan iya sanyaya wannan sallai. Kamar yadda kuma akwai wani hadisi na Khabbabu shi ma a wurin Imam Muslim yake cewa shakauna ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ramda, mun ainihin kai koke zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda zafin rana, ƙasa ta ɗauki zafi ƙwarai, amma sai ce falam yashkuna, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karɓi ƙaran mu ba, bai karɓi koken mu ba. Yuridu annahum talabu ta'khir adh-dhuhr, yana nufin sun nemi a jinkirta sallah azhar an waqatil ibradi, har lokacin da wato sanyi ya fara sabka, falam yujibhum, a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karɓa musu ba. Malam ya ce wa zalika li khashyati khurujil waqt, saboda tsoron fitar lokaci. To a nan kun ga yana da kyau in zahi yayi zafi a sanya ya sallah azhar. Kwanaki wani ya muni magana akan wannan, na ce mishi to wannan hadisin idan ba mu mai fahimta mai kyau ba, to sai mu yi abin da inda aka ɓura nan aka faɗo. Yanzu bari in tambaye ku, idan yanzu muka ce sallah azhar ana so a sanyaya ta, wani lokaci ne mu ya kamata a kai ta sai a sanyaya ta? Yanzu mu muna sallah azhar ƙarfe 1:10 muke tada, ko ba haka ba? To idan ana so a sanyaya ta, ku ana ku fahimta wani lokaci ne za a kai a sanyaya ta? Wa zai bani ra'ayin shi in shi? Eh? Kama a kai nawa? 1:30. Shikenan san ya sauko sa'an nan? Eh? Ƙarfe 2? Ƙarfe 1 daidai? A'a, ka dawo baya kenan. Ana so a sanyaya fa. Ƙarfe 2, sa'an nan ta an sanyaya? 1:30 an sanyaya? Kuma a kai baya kawo kenan.
Ya kuma an hito daga lokacin nata ai. Ai ba a sallah lokacin ta bai ba. Ci aka yi a sanya yawa, ba ci aka ayo baya ba da lokacin ta. Oh, ƙarin minti 5. To kaga a nan sai muke ma wannan hadisin fahimtar da ba daidai ba. Yanzu ko ƙarfe 3 muka yi sallah azhar, kuna ganin sanyi ya sabko a lokacin? A? Idan muna so mu yi aiki da wanga hadisin, sai mun kai azhar kusan la'asar. Haka ne ko ba haka ba? Sannan ne za a ce sanyi ya sabko. To kenan yanzu idan muka ce ai an ce a sanya sallah azhar, sai muka ce mu kai ta ƙarfe 2, to hadisin ya yi aiki kenan? Bai yi ba. Inda aka bara nan aka faɗo nan ana nan ana yadda take take. Dan in ka auna da ƙarfe 1 da ƙarfe 2 akwai bambancin zahin? Eh? To ina sanya yawa take? An yi ta? Ba a sanyaya ba. To shi ne shi hadisin in ba a yi mai fahimta mai kyau ba, to za a yi ta sai a yi ta samun gashi nan an yi abun amma kuma ba a zartar da shi ba, bai yi ba. Ga hadisin an karanta amma ba a ɗauki ba, ba a yi aiki da ma'anar shi ba. Idan ana so a sanyaya azahar, in za a aiki da hadisin, aƙalla sai a kai 3:30 ba a yi azahar ba, sannan ne sanyi zai fara sabkowa na maraici. Ko ba haka ba ne? Ha? To yanzu in muka ce azahar ba za mu yi musu 3:30, in ka ji an fara guni ana zage-zage ana gayan maganganun da ba su dace ba ma za ka ji musulmi na yi. Ko ba haka ba? Azahar a ce 3:30, wannan ba sunna ba ma ce. Wani ma tsaye za yi shi bai karanta komai bai ce wannan ba sunna ba ce, bid'a ce. Kai baka san abin da ake cewa bid'a ba, kai baka karanta ba, kai baka gani ba, kawai sai ka ɗauki hukunci ka ɗora kanka. To amma a gaskiyar lamarin ka je ka auna ka gani ga zafin da ake yanzu, wani lokaci ne za ka jin sanyi ya fara sabkowa? Ka auna sai an kai wani lokacin shine za a sanya azahar. Ƙarfe 2 ba a sanyaya ta ba, 2:30 ma ba a sanyaya ta ba, 3 ma sai sa a ce an sanyaya ta. Ko ba haka ba ne? To shi yasa muka ce kai, in dai ba za mu kai azahar ba wucewa ƙarfe 3 da wani abu, kawai mu zauna mu yi ta yanda lokacin ta da zafi kawai a dangana. Ko ba haka ba ne? Tunda abin da ake amfanin sunna a ɗabbaka ta, a yi ta yanda take, shine amfanin ta. Ka karanta hadisi, ka ce kai aiki ne kai da hadisi, kuma kai ba kai aiki da hadisin ba. To kun ga wannan shine. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ala ayi halin abin da yake nuna mana dai yana sallatar sallah asuba, sallah azhar lokacin da rana ta karkata daga tsakiya da zafinta. Da zafinta lokacin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta, yake sallah, yake sallata sallar azhar. To lokaci na biyu na sallah idan muka kalla lokacin isha'i ne. Ita isha'i sai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wato in ya ga sahabbai sun tattaru, to a wannan lokacin sai ya gaggauta ta, amma in ya ga sun yi jinkiri kuma sai ya jinkirta. Ina fata an gane. To yanzu a nan wani lokaci ya fi dacewa a sallaci isha'i? A? Wani lokaci ya fi dacewa a sallaci sallar isha'i? Farkon lokaci koko ƙarshen lokaci? Eh? Ai muna magana ne akan afdaliya. Afdaliya shine sallar asuba azhar a yi ta farkon lokacinta, sallar asuba a yi ta farkonta, la'asar a yi ta lokacinta, ko ba haka ba? To afdaliya ita kuma isha'i abin da ya fi a yi ta ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana sahabbai suna cikin masallaci ya jinkirta sai da suka ce hatta zahaba amatul layl. Ka karanta hadisin, sai da mafi yawan dare ya tafi sannan ya shigo aka yi sallar isha'i. Da aka kare sai ya ce innahu lawaqatiha laula an ashukka ala ummati. Ya ce wannan shine lokacinta ba don kan in tsananta ma al'ummata ba. Ashe ita isha'i jinkirta ta yafi ta a gaggauci. Ina fata an gane. To a nan fa za ka tar da wasu isha'in ba ta yi ma suke yin ta don a yi maza a sallama mutane su ta gidajensu. Sai ka ce ita ibada ba abin da ya sha mutane kai kamar ibada ya dame su, kamar in ce ya dame su, in ce ya matsa musu, kamar yana musguna musu. A yi maza a kare kowa ya ta gida.
Sai ka tarda wasu garuruwa ko wasu masallatayya shafaƙin ma baya ɓacewa ake sallar isha'i. To lokacinta farko ma ba zai shigo ba sai shafaƙi ya ɓace. Wannan ja na bayan haɗuwar rana sai ya ɓace sannan lokacin isha'i ke shigowa. Ja na bayan haɗuwar rana sai ya ɓace sannan lokacin isha'i ke shigowa. In bai ɓace ba, lokacin ta bai shigo ba. To wani lokaci ya fi dacewa, ya fi zama mafi dacewa a sallace ta? Shine a zurfafa ta cikin dare, shine lokacin da ya fi dacewa. To amma mu wansu ake a yi maza a yi kowa ya wace. Kai mu wannan abun, kai wannan isha'in, kai ai maza mu ta gida. Sai ka je gida ka yi zaune, shikenan da ka ci to shikenan ka burkice, ba abin da za ka yi. Ko kuma ka hito majalisi ka yi zaune ka aza shayi, shikenan an gama sallar isha'i. Ba abin da ya yi damuwar mu wani lokaci kamar ibada. Sai ka gani so ake a yi maza a gama kowa ya wace. Tare da cewa yanzu kuma a addinancen mene ne rage mana yanzu? Ku gaya mana, ibadan nan mene ne rage mana yanzu? Ba sallah ba ce? Miye muke to? Mu ba jihadi muke ba, mu ba zuwa muke makaranta ba, mu ba komai muke ba. Kawai banda neman kuɗi da neman tuwo ba abin da muke, dai a yi sallah ita ɗaya kaɗai ta rage mana. Ita kuma so ake in an zo a yi maza maza a yi ta faka faka, a ce da ya ce assalamu alaikum, assalamu kowa tashi ta yata shi gina an gama. Da liman zai yi jinkiri na minti 3, kaga ana ta tsoki ana waiwayen baya. Ba daidai ba ne. Ita kaɗai yanzu ta rage mana cikin ibadojin, sallai. Dole mu tsaya mu yi ta daidai, mu yi ta yadda ake so, mu kamanta. Ita ce ta rage mana. Azumi dai lokaci ne, ko ba haka ba ne? Zakka kuma sai kana da kuɗi, ko kuma sai ka yi noman da za ka hidda ma zakkai. Kiwo dai nan ba mu yi. Haji kuma sai kana da kuɗi, ko kuma kana da in ka yi sa'a wani biya maka. To sai mi? Ita ɗaya ce ta rage mana. Saboda haka abin da ya dacewa ga sallah, sallar isha'i a jinkirta ta har zuwa lokacin da lokacin ta ya tafi. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce sahabbai suna zauna a masallaci an yi sallar magariba, su yi ta zaman jira, su yi ta zaman jira har sai sun ɗora gyangyaɗi, kawunan suna bugun kai. In wanga ya gyangyaɗa sai ya bugi kan wanga kif, gyangyaɗi suke yi. Kuma Hassan nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a yi sallah. Ba su taɓa matsuwa ba, suka ce kai mu kwana muke ji a zo a yi mana sallah. Ba su taɓa damuwa ba kuma da an yi haka. Mu yanzu mu ne mutanen gaugawa, komi namu so muke a zo a yi maza a sallame mu ta mu, saboda mun matsu mun damu. Mu kullum abin da ya shahi ibada kamar dai wani abu ne wanda kamar an samu gidan kasu. Masallaci ya zame mana kamar gidan kasu. Kullum dai mu a yi maza a wace, a yi maza dai a yi a wace. Ibadan nan ita ce kaɗai. Kuma sallar nan da kuke gani ita ce in muka tsare ta za mu samu sassabci a gobe kiyama. In muka tsare sallar nan ita ce za mu samu buɗin da muke nema a duniyan nan. Buɗin ma da muke nema, arzikin ma da muke nema ƙarƙashin sallah yake, ƙarƙashin kula da ita yake yi. Ba wani abin a ta zabare zabare ba ne ba a so. Duk wanda ka ga ba su damu da sallah ba, za ka ga ba Allah ba zai raba su da wahalar duniya ba. Allah ku auna ku gani. Duk inda ka ga mutane ba su damu da sallah ba, Allah ba zai raba su da wahalar duniya ba. Za ka ga mutum baya sallah amma fa shine dan bare makarkara. Baya sallah kuma shine dan wahalar karkara gaba ɗaya. To ga mun, to ka yi sallah, in ka sha wahala duniya, lahira sai ka huta. Ka zo ka zauna duniya ka sha wahala kuma baka bauta ma Allah ba, minan nari ilan nari kenan. Ha? Yanzu dama kunan duniya ana neman yan wuta, ku ne don kuke shan wahala, mutane suna shan daɗi. To kuma lahira a koma kuma kai ne dan wuta. Kyanta in ka sha wahala duniya ka yi abin da lahira sai ka huta. Shine ibada, shine bautar Allah. Allah samu dace. To ina ganin lokaci ya za mu tsaya nan insha Allah. Abinda na karanta zama daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yi mana shi, Allah nuna mana shi mu gyara, Allah cire shi daga cikin zukatan mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Fituntunu da dukkanin matsaloli Allah ka yi mana maganin su baki ɗaya. Allah ka tabbatar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya da aminci da lafiya ta jikinmu da dabbobinmu da abincinmu baki ɗaya.
Wannan damuna Allah ka tabbatar mana cikin kyakkyawan yanayi, Allah ka sa a girba da yawa. Allah subhanahu wataala ka yi ma abin albarka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.